A nan fa, a nan duk ga kaza kasai nan barkatai na mutanen da suke ce idan Allah ya barna a cikin Alkur'ani mu ne muke masa gyara. Shehi ne ba na ɗariƙa ya faɗi wannan ƙasar ɗin yana nan yana yawo. Wai ba a je an ce wannan ya zagi Allah, wannan fa Allah bai zaga. Wai idan Allah ya barna, ga ƙasar ɗin nan yana yawo. Ba mu taba jin wani tsinannen malami ya fito ya sa wannan ƙasar ɗin ya yi masa raga-raga sai ya ce a ai a kau da kai, wai jahili ne wannan wanda ya wannan maganar jahili ne. Allah fa aka gaya wannan maganar ba, wai in Allah da kansa ba, Allah fa al'adu as-samad, wanda Qur'anin cewa ya la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Qur'anin sa maganar sa ma bata ba za ta iya shiga ciki ba, amma kai tsaye ya zo ya karyata Qur'anin, ya karyata ubangijin Alqur'anin a kai tsaye. Wannan maganar kuma zagi ce zuwa ga annabi kenan. Annabi ya zo da abin da barna ce a cikinsa. Su yau wa'annan jahilan masu wannan aƙida su ne suke gyara abin da yake cikin Alƙur'ani. Yana nan, bidiyon yana nan. Al'amarin ba wai da ɗaɗɗe ba ne, ba wani nisa ya ba, yana nan tsakaninmu. Mutanen da suke da da'awar cewa yau da annabi da za ka tsaya a gaban shehinka, Annabi Muhammad ya zo, in ka kula Annabi Muhammad kai laifi, sai dai ka kula da shehinka, kai masa hidima, ka watsar da annabin a gefe. Wayannan masu wanda a cikin su ake samun wannan aƙidar, tsinannu matsiyata, su ne yau za su zo cikin mu ne makiya Annabi Muhammad. Masu wannan aƙidar mu za su kalla su ce makiya annabi. Ta ina muka zama makiya annabi? Hudubobinmu da bayananmu kullum matsayin manzon Allah suke faɗa. Duniya ku shaida muna yaɗawa. Duk duniya ba mu da wani mutum da muke so muke ƙauna muka ce a kwaikwayi rayuwarsa sau da ƙafa sai shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In har ba ma san annabi, ya Allah ka kunyata mu, ka ɗaiɗaita mu. In muna san annabi, Allah ka ɗaukaka darajar mu, ka ci gaba da yaɗa kimar mu a cikin mutane. Allah, tsakanin mu da su makiya annabi, Allah ka tsine masa albarka, Allah ka wargatsa shi, ka tarwatsa tunaninsa. Dole ba dawa faɗa mutane gaskiya. Lokaci yayi da za a daina boye-boyen magana ta gaskiya, a daina fakewa da irin wannan, a dinga nuna almajirai wanda ba su karanta komai bayan mu makiya manzon Allah ne. Ba wata kalma da ta fi min ciwo kamar mutum ya kalli mutum iri na ko wanda yake da'awa akan tsarin da nake kai a ce masa wai makiyin annabi. Makiyin annabi fa, da safe mu karanta Qur'ani, da rana mu karanta Qur'ani, in mun zo majalisin mu mu karanta da hadisan manzon Allah. Mun sauke Riyadu, mun sauke Umda, mun sauke kaza, mun karanta littattafan aqida, mun karanta sira, mun karanta tauhidi. Yanzu ka kalli mutum irin Malam Jafar da ya karanta Qur'ani daga bango har ƙarshe, ya sake dawowa ya yi littattafai. Ka kalli mutum irin Dr. Ahmad Bamba da ya sauke littattafan nan a sifika gaba ɗaya, kutubu sitta da ɗori, yana yaban annabi, yana ziga annabi a cikinsu. Ka kalli mutum irin Dr. Sani, ka kalli mutum irin Dr. Bashir, ka kalli mutum irin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ka kalli irin Dr. Idris Dutsen Tanshi, limami na aƙida, na jagora na bayaninta. Wai dukka ce wa'annan makiyan annabi ne, to su waye kuma masoya manzon Allah? A garin nan fa wani malami ya ce ya je ya yi mafarki ya ga aljanna, ya shiga aljannar, zai shiga ma ya ce a Allah ni ba zan shiga ba har sai an nuna min ta sarki. Ya dawo. A garin nan fa aka samu wanda ya ce yana rubuta Allah wasiƙa. A garin nan fa aka samu wanda ya ce cewa ya ma fa Allah zuro hannunsa zai ɗau wasiƙar. Ka rubuta Allah, kamar da Allah wani jiki, kamar da Allah mutum irinka. A garin nan fa wani kawai ya zo ya ce yanzu wata kasuwa ma ake ci, la'ananniyar kasuwa, so ake a nuna mutane Bukhari da Muslim ma ba malamai ba ne a wannan al'ummar ba. Kawai wani da ya sha ƙwaya, dama bugagge ne, iya bugagge, kawai sai ya ce ai a nan unguwarsu, nan haka dai, nan ƙauyensu, nan aka samu wanda wai ya fi Bukhari ma da Muslim ilimi, saboda bai ma san waye Bukhari da Muslim ba. Wallahi sai da i wannan maganar na tabbatar. To ai an ce boka, boka ne ma dai ba an ce ba. To ya za a yi boka ya san darajar Bukhari da Muslim? Wai Bukhari da Muslim ake gaya wannan maganar. Subhanallah. Na rantse da Allah, da magabatan da suka yi almajiranta a gaban waɗannan malaman yau za su zo su ji irin wannan maganar, ita kaɗai ta isa da sumar da su. Wani ma da ya kafa bidiyo ɗura wa iyayen Bukhari da Muslim ɗin a shirye kai tsaye ashar ta bala'i. Kuma wannan ita ce aƙidar da dama Abdul Jabbar yake so ta wanzu.
To idan kuma ka kalli wannan aƙidar, su huɗu ne, su huɗu ne. Jagoran rushe hadisan annabi a tarihi dama 'yan shi'a ne. Ba abin da suke so sai su ɗauki hadisin da ya daidai da adifarsu ko ya bayani akan abin da suke so sai su ce shine daidai, wanda bai daidai da adifarsu ba sai su rushe su lalata shi. Idan ba ku yarda da ni ba, ku koma ku tuntuɓi malaman Tijjaniya na farko na ƙwarai. Akwai malaman Tijjaniya mutanen kirki na da, ba sai an je ga ko'ina ba. Ɗauki wani mawaƙi da ake cewa Muntari Magashi, ka je kawai ka saurari waƙoƙinsa guda biyu. Na farko, ya khulafa ashabu Muhammadu ko na riƙa, ka ji yadda ya ragargaje 'yan shi'a. Jibi ɗaya waƙar tasa da ya ce an kun ji kunya an gane asirin ku mal'unai, wanda ya tsine wa 'yan shi'a daga alifin zuwa ya'un. Ɗau wa'annan waƙoƙin kaɗai guda biyu sun ishe ka. A cikin wannan waƙoƙin yake bayanin cewa aƙidar shi'a shine ƙin yarda da hadisan Bukhari da Muslim. A waƙar tasa ya faɗi wannan. Ɗan Tijjaniya masu hankali na farko, wayayyu daga cikinsu, ba sa yadda a taɓa Bukhari da Muslim, saboda sun san menene Bukhari, sun san menene Muslim, kuma sun karanta sun san me ya faru. Amma yau an ba da ƙofar a zagi Bukhari da Muslim, bal ma a nuna ma ba malamai ba ne ba. Nan gaba kaɗan shi da kansa ma zai iya zuwa nan gaba ya ce muku wallahi tallahi ya fi Bukhari da Muslim ilimi. Muna nan, kuna nan, muna raye, wata rana za su faɗa haka. Kuma wannan kaso na farko kenan 'yan shi'a. Kaso na biyu da suka yi alliance a wannan aƙidar, 'yan ƙur'ani yanzu su ake taya fada. 'Yan ƙur'ani yanzu su ake taya fada, wanda su hadisan ne ma gaba ɗaya ba su ma yadda da shi ba. Ba ma wani hadisi ƙwaya ɗaya su da suka yadda da shi. Kawai sun ɗauki annabi tun da ya zo kawai da ya buɗe baki sai dai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. In ya shiru ya yi shiru, amma in dai zai buɗe baki wa matarsa magana sai dai ya jawo mata ayar Qur'ani. In zai wa sahabi magana sai dai ya jawo ayar Qur'ani. Daga nan sai dai kuma fa'i gum wa'anda suka mai da annabi baya da ikon yin bayani. To aqidun su ɗaya, wayancan suna rushe hadisan Bukhari da Muslim da duk hadisan da ya saba wa aqidar su. Sai na biyu, na ukun su masu ɗaukan hadisin da adifar su, su kuma wanda wani shahararren profesan su da ya fito shi ma aka yi bayani, sai su ce ma da hadisin da ya taba janibin annabi. A yanzu akwai hadisin da zai taba janibin annabi, hadisin annabi? A gaskiya ƙarya kake yi, kowa ya kai kayi ƙarya. In dai hadisi ya tabbata wallahi bai taba daraja annabi ba, sai dai ya nuna kimar annabi. In dai hadisi ya inganta, kuma na rantse da Allah kaf cikin Bukhari da Muslim babu hadisin da ya taba kimar annabi. Bukhari baya iya rubuta hadisi sai yayi alwala, yayi sallah, yayi nafila, ya roki Allah, sannan yake rubuta maganar manzon Allah. Duk hadisi da ya ɗiga a cikin littafinsa kafin ya ɗigo wannan hadisan sai da ya wannan aikin. Sai da ya wannan aikin. Ballantana Imam Muslim ɗalibinsa. Wayannan malamai ne da duniya ta yadda masu tawadu'u ne, masu tsoron Allah ne, sun yi ikhlasi a cikin aikin su. Kai jama'a, muna da tambaya. Wai wannan hadisan ba magana ake ta shekara 1000 da ɗaruruwa zuwa yau ba. Duk karnin da hadisan nan suka keto babu wanda ya gane an taɓa mutuncin annabi sai wayannan mutane suke ganowa. Kuma sai Allah ya bar littattafan a ci gaba da ɗab'in su, ana yada su, ana siyan su. Abin ma da zai baka haushi, galibin fa masu wannan magana wallahi duk da hadisan a gidansu, duk da akwai hadisan a cikin durowoyinsu. To sai in tambaye ka kai da ƙiƙi jaki, yaya kake da kwan littafin da yake zagin annabi a cikin durowarka? Ashe ba zagin annabin ba ne a ciki, tsinan ne so kake kai wasu kazafi da shairi. A wallahi ba zan iya ajiye littafin da ya zagi annabi a gidana ba. Ba ko na jin akwai wani mai hankali a cikinku da zai yadda ya ajiye littafin da akwai zagin annabi a cikinsa. Kowane littafi ne za mu yi watsi da shi, mu yi bikin ƙone shi a kan titi kowa ya gani, ma dama zagin annabi ne a cikinsa. To amma ka ji munafukai, malamanku sun sai littattafan sun totse, munafukai almajiranku suna ci gaba da siya, kuma kuna siya, sannan kuma ku kai malamanku ma suna karantar da shi a majalisansu, amma sai ku ce wai an zagi annabi a ciki. To wai waye ma zagi annabi? To akalla sai su ce Bukhari ya rawaito, kaga kenan ba Bukhari ne ya zagin ba, shi rawaito waye.
Sai su ce Anas ne. Anas fa shi ya fito ya gaya wa duniya kamar yadda muka faɗa, ya ce lokacin da annabi ya zo Madina komai komai haske yayi, da ya bar duniya ta yi duhu. Anas ne ya fito ya ce ba a taɓa yin mai ƙarfi kamar manzon Allah ba. Anas ne ya zo ya ce ba a taɓa yin mai kirki kamar manzon Allah ba, ko rana ɗaya bai taɓa ce mun uffan ba. Ya ce shekara 9 da wani abu ko 10 na masa hidima, amma bai taɓa ce mun uffan ba saboda kirkinsa da matsayinsa. Anas ne ya ce kai na rantse da Allah ban taɓa san wani abu kamar manzon Allah ba. Kuma duk yana cikin fa Bukharin, yana fa cikin Muslim ɗin, yana fa cikin littattafan da ake karanta, amma sai a tsallake yabo da alkhairin da Anas ya rawaito, sai a je a yi tawilin wani abu da kila wanda bai san larabci ba zai iya bashi wata ma'ana. Kamar annabi wata mata ta zo ta ce tana da buƙatar a gurinsa, sai a fassara wai buƙata shine wai jima'i. Buƙata fa wai shine jima'i. Wai irin wannan bayanan fa aka ɗauka ba ake zagin Ahlus sunna dan sun zo sun bawa annabi kariya, sun ce ƙarya ake. Alhaja a nan ba ta nufin sex, alhaja a nan ba ta nufin jima'i, buƙata ta yau da gobe ko wata damuwa da za a warware mata ake nufi. Sai a zo a canja, wai kuma wannan mutane yau suke zagin Ahlus sunna akai da ire-iren irin wannan fassara, wanda kai in an fassara ma da za mu zo ni da kai ka tambaye ni sai mu fassara hadisin mu wuce ba kai kwakwalwarka ma bata kama illa ba sai dai yabo. Amma saboda yawan rayuwa ake a social media, kowane banza kowane dakiki kawai sai ya ɗauki abin da yake so ya yaɗa san da yake so. Allah ya kare mu da ya tsare mu.